Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa wannan course ɗin, wato wannan tutorial ɗin yanda zan koya muku yanda za ku fara making huge amount of money da knowledge ɗin CAC creation. So menene CAC ma daga farko? CAC shine Corporate Affairs Commission. So Corporate Affairs Commission, amfanin shi ne business name ake registering. So idan kana business, duk wani kamfani da ka sani a Najeriya, ƙarami ne ko babba ne, kamfani dai wanda yake ta ɗaukan sunan cewa shi kamfani ne, dole yana da registration da CAC. Idan baka yi registration da CAC ba as a business owner, to that means gwamnati bata san da business naka ba. Ko ka je banki cewa za ka yi registration, wato za ka yi registration na account number ma bank, ma business naka, ba zai yiwu ba sai da CAC. Za su tambaye ka CAC da kuma wasu document. Duk zan muku bayanin komai da komai a wannan video din. So amfanin CAC kenan. To wani benefit za ka samu idan ka koya wannan CAC creation? In ka koyi wannan CAC creation, za ka zama financially free, za ka samu financial freedom in the sense that za ka iya, with this knowledge, baka needing ko ₦5 ka fara wannan business din. Idan baka da shago, za ka iya amfani da wayanka kacal, sai internet, sai promotion da za ka yi kawai, mutane su baka aiki kai musu, wato su baka business registration ka musu. Ba kwa tunanin irin masu yin business registration nan nawa suke samu? Ina tabbatar ma da cewa masu yin business registration, sai ga mutum ya ansa 25,000 idan zai ma business name registration da CAC. 25,000, ka san nawa gain nashi? Gain nashi kusan 15,000 ne a wannan 25,000 da ya ansa. So kaga with just single person da zaka ma registration, kana da 15,000. In company ne, za a ansa 75, 80,000, wasu har 90,000 suna sama company registration. Ka san nawa gain? Gain din company registration, abin da ake samu shine almost 50,000 and above za ka samu a gain an kai ma mutum company registration. In kuma incorporated trustees ne, kamar irin su min sunan shi, irin su NGO, su masallaci, church da makamancin haka, ko associations, za ga ana samu kusan 40,000 again in kama mutum registration. Just imagine, baka needing ko ₦5 ka fara wannan CAC registration din, ko kuma baka needing ko ₦5 ka fara wannan business din. Kawai abin da kake needing, wanda zai guide naka. Mafi yawa akwai courses da za ku gani online cewa suna koyar da CAC, ba su muku bayani yadda ya kamata, wato ba za su fito muku dalla dalla ba, so da me ku riƙa koma wurin su. To mu ba haka za mu muku a wannan course din ba. Ko me ya kamata ce ka sani ka fara wannan business din, za mu ma bayanin shi. Za mu yi shi ne step by step. Za mu yi ma business registration ma saboda ku san cewa eh, ga yanda abun ke faruwa. So a wannan tutorial din ne zan yi registering ɗin Arewa TV. So domin ni ma ban da register da shi, so a tutorial ɗin nan zan yi amfani da wannan daman in yi registration na Arewa TV. So ku bi ni a wannan tutorial din, sai mu ga yanda zai kasance. So duk wanda ke buƙata ya san yanda zai yi da yanda zai fara da abin da ya kamata ce ya sani game da CAC registration, to wannan bidiyon nashi ne. So na yi dividing video ɗin nan into different sections, wato na yi dividing nashi into segments, into sections dai haka. So section 1, 2, 3 zuwa 5. So kowane section yana da bayanin shi. So section 1 zuwa section 5. So wannan shine introduction, wato section 1 kenan. So a subsequent sections din za ku ga yanda za ku yi registration, da za ku yi making payment, idan an biya ka me kamata kai, idan mutum ya gama ya za ka mai generating certificate, ya za ka mai generating status report. Duka gabaki ɗaya zan muku bayani, kuma ba za ku biya ni ko ₦5 ba. Me kuke buƙata? Me nake bukatan ku yi mun? Kawai idan ka wannan bidiyon ya amfane ka, kakka manta ka yi liking, ka yi commenting, sannan ka yi sharing in son samu ne. Sannan kuma na addu'a shine kawai muke buƙata da ku. So za mu muku bayani A to Z abin da ya kamata ku sani. So thank you for watching. Ku biyo ni a next section. A wannan section din zan muku bayanin me ya kamata, irin me za ka samu idan ka koyi wannan registration din. Za ka samu abubuwa da yawa. Na farko, za mu baka full time irin membership. Duk in ka samu wani matsala during registration, za ka iya tuntuɓar mu, mu kuma za mu yi guiding naka yadda za ka gyara, ba sai ka biya mu ko ₦5 ba. Wannan free ne, matuƙar dai a tutorial namu ne ka koya wannan CAC din, da muna neman mu gudu tare mu tsira tare. So me za ka samu kuma idan ka koya wannan, me za ka samu idan ka koya wannan tutorial din? Za ka samu financial stability in the sense that kana zaune, zai iya zama ma business naka, permanent business naka. Zai iya zama ma ka buɗe shago saboda CAC registration. Ba kwa ganin wayansu shaguna ko kuma wayansu companies ku ga sun buɗe just for CAC registration. To abinda suka koya suka buɗe wannan shagon kenan. In ka buɗe, za ka sa yaran aiki a wurin nan, a riƙa zuwa ana registration kawai. All you need, in fact, you don't need to open shop, but idan kana da shago an fi ɗaukan ka serious. But online ma, with online za ka iya samun mutane su riƙa baka business, don ba kowa ya iya ba. Mafiya wasu suna tunanin cewa business registration ɗin nan sai wanda ya je kashe kusan 100,000 ya koya, ko kuma ka je ka ansa license. Haka abun yake. Duk masu koyarwa suna ba da license, license nasu na kansu ne, ba wai license daga federal government ba. So mu ga baki ɗaya, ko me kuke buƙata duk za mu ba ku shi a wannan tutorial ɗin. Za mu gaya muku yanda za ku yi da yanda abin da ya kamata ku yi da abin da ba za ku yi ba. So me za ka samu a wannan tutorial ɗin? Za ka riƙa samun kuɗi da shi, shine kawai magana. So wannan zai iya zama business naka idan ka daɗe kana bibiyan online business wanda ba su ma aiki ba. To idan har ba village people ne suke bin ka ba, wannan business ɗin ya kamata ka riƙe shi ka gani ko wannan zai iya zama hanyar samun ka. So a taƙaice kenan. Let's go to the next section. So a wannan section, wato section 3, za mu muku bayanin me ya kamata ku yi kamin ku fara CAC registration ɗin, me ya kamata kada ku yi idan za ku yi CAC registration ne. Idan za ka ma wani CAC registration, me ya kamata ka yi? Idan kanka za ka yi wa, me ya kamata ka yi? Za mu ba ku tips and tricks da mu muke amfani da, wanda mun daɗe muna amfani da shi. Kamar yadda na gaya muku, mai MSc Technologies ɗin nan, shi ma ta wurin shi ma na koya, da daɗewa ma ta wurin shi na koya. So tun da na koya a wurin shi, mafi yawa ni ka san idan kana neman a yi patronizing naka, idan ana business, mutane suna ansan 25,000, kai ka ansa 20,000. 5,000 ɗin nan wani abu ne a wurin mutane. So za su bar wayansu su koma wurinka matuƙar ka iya aiki. So yanda abin yake kenan. So a wannan section ɗin zan muku bayani me ya kamata ku yi, menene bai kamata ku yi ba. So bari mu shiga cikin wannan section ɗin. Rahmatullah. So idan kana so ka fara registration ɗin, akwai steps da za ka bi. So wayannan steps da muka bayar, mu ma method dai da muke amfani da ne. Amma if not, idan kana so ka bi normal method, wato zai ɗauke ka wayansu kwanaki, ko in ce zai ɗauke ka wayansu ma ba za ma su samu su fara ba. So da me? Sai ka yi attaining license daga federal government. So in order to avoid all those licensing, kashe kuɗin nan, shine muka fitar da wannan method ɗin. So ba illegal method ba ne, legal method ne. Kawai dai mun nema sauƙi ne, wato ka san neman sauƙi is allowed ai. So abin da za ka yi, first thing da za ka yi idan kana so ka yi registration, ko kuma first thing da ya kamata ka sani shine business name registration ko kuma CAC name registration, CAC registration daban-daban ne. Akwai company registration, akwai business name registration, akwai incorporated trustees registration. Su incorporated trustees su ne irin su mutum za a yi rajistan masallaci da federal government, ko kuma za a yi rajistan NGO, ko kuma za a yi rajistan wani orphanage, ko kuma za a yi rajistan abin da dai ya shafi dai irin incorporated trustees. Su ne incorporated trustees, kamar abin da ya shafi irin su associations haka misali. So idan za ka yi either business, company ko duk wanda dai za ka yi registration, za ka bi steps ɗin da muka kawo. Step na farko shine idan mutum ya zo yana so ya register, muƙaddara za mu fara da business name. Idan mutum ya zo yana so ya register business name da kai, farko abin da za ku yi, za ku yi yarjejeniya da juna, ko kuma maybe za ka samu fixed amount naka da kake charging business name. Muƙaddara kana charging 20,000 ma business name. First thing first, zai making payment. In yayi making payment na 20,000, bari in shiga notes. First thing first, yayi making payment. Idan yayi making payment, muƙaddara 20,000 naira shine kake charging. Bayan ya biya 20,000 naira, akwai kuma za ka iya yi cewa okay, idan 20,000 kake charging, mutum zai biya 70% na kuɗin na 20,000. Muƙaddara za ka ce idan 20,000 kake charging, mutum zai biya, let's say zai biya 15,000 naira, 15K. Bayan ka gama mai aiki, sai ya cika ma 5K naka. Wannan ma wani method ne wanda za ka jawo customers. Kawai dai wannan depending on kai yanda za ka yi, amma in dai kana so ka samu customer, za ka iya yin wannan. Mutum ya biya 15K, in ya gama, in ka gama, sai ƙara ya cika ma kamin ka bashi document ɗin. So yanda abin yake kenan. So first thing first, za ku yi yarjejeniya. In 20K ne, sai ya biya.
In half ɗin yadda na ce ma ya biya 15, sai ka zo ka ansa 5K ɗin ne ka yi, duk ɗaya ne. Bayan dai payment dai ka tabbatar an yi sealing payment agreement, an gama da step 1 kenan. Step 2, za ka ansa details na shi. Zan ba ku details ga baki ɗaya da za ka yi needing na registration ga baki ɗaya a zuwa ƙarshen bidiyon na haka zan ba ku details ɗin. So but kamin wannan, duk wanda za ka yi ma register, misali sunanka, let's say sunanka, let's say Isa misali sunanka kenan, ko kuma company naka, muƙaddara company naka, let's say 'Yan Arewa TV. Muƙaddara shine company naka, misali shine company ne naka. So duk wanda ya zo zai registration da kai, either company ne, either business ne, either menene, za ka buɗe mai sabon email. Email da za ka buɗe mai kuma ba za ka ba shi email ɗin ba, kai za ka samu email ɗin. So idan za ka fara wannan business ɗin, ka siya littafi wanda za ka ta riƙa rubuta email address da password da kuma CAC login na wanda kama registration. Ban san ko kun fahimce ni ba. Za ka siya littafi ka riƙa rubutawa. Duk wanda ya zo zai registration, bayan kun yayi making payment, za ka buɗe mai Gmail account. Idan za ka buɗe Gmail account, in za ka buɗe Gmail account, take note, in za ka buɗe Gmail account ɗin, ka tabbatar cewa Gmail account ɗin kana da specific prefix wanda kake amfani da. Muƙaddara ya sunanka, yadda na ce sunanka Isa ko, muƙaddara za ka yi rubuta duk wani Gmail, duk wanda zai yi first mutum da za ka ma registration, za ka rubuta CAC reg. Misali nake baku, CAC reg Isa 001 001. Ka dai samu wani abun da za ka riƙa buɗe Gmail da shi. 001 misali nake baku, 001, sai ka sa maybe wani dai unique name naka, maybe ka sa IB Faruk, IB Faruk misali. To duk wanda zai zo ya yi registration da kai, zaka buɗe first mutum zaka sa mai 001, second mutum 002, third mutum 003. Haka zaka riƙa abun nan nasu, so da ka san yanda idan mutum ya zo ya ce yana neman wani abu, zaka san da zaka yi tracing, ka je ka yi mai, ka duba mai abin da yake nema. I don't know if you are getting me. First thing first kenan, zaka je ka buɗe ma mutum Gmail. Gmail account ɗin ne zaka rubuta wannan fa, Gmail account ɗin mutum na farko. In kuma kana ganin wannan yayi tsawo, zaka iya sa maybe IB Faruk, IB, IB ko kuma IBF CAC reg 001 001@gmail.com. Ka je ka buɗe sabon email da wannan sunan. In ka buɗe sabon email da wannan sunan, ban san ko kun gane ba, in ka buɗe sabon email da wannan sunan, so the next thing da za ka yi shine ka je book ɗin nan da ka siya, sai ka rubuta wannan email ɗin da ka buɗe. Ka ce maybe mun ce IBF ko ba wai IBF za ka yi amfani da ba, naka unique name za ka yi amfani da. 001, ok, IBF CAC reg 001 shine email mutum na farko. In mutum na biyu ya zo, za ka sa 002, ka buɗe mai Gmail da wannan sunan haka, amma sai ka sa 002. Mutum na uku 003, mutum na huɗu 004, mutum na biyar 006, 005. Haka za ka riƙa yi har mutanen da kake ma registration. So yanda za ka riƙa yi kenan. Bari in ba da misali. Yanzu muƙaddara wani ya zo ya ce yana so ya yi CAC registration a wurina. First mun yi yarjejeniya zan ansa 20,000 da shi, sai in je Gmail account. Bari in shiga Gmail. Idan na shiga Gmail, in na zo zan yi toggling nan wurin. In na yi clicking wurin nan, sai in je wurin nan, wurin add account ɗin nan. In na je wurin, zan yi clicking nashi, sai in je wurin Google account.
Kowanne registration da za ka yi fa sai ka buɗe sabon email. Kakka yi ma mutane registration, mutane biyu registration a cikin account ɗaya. So zan je misali yanzu kamar yadda na ce ko, sai in je email, in shiga Google, sai in sa pattern ɗina ko kuma in sa abin da dai in password ne. Sai ka je wurin create account. Ka je create account, sai ka yi selecting wannan for my business, for my work or business. Sai ka sa suna. Za ka sa me muka ce, unique name ɗina mu ce IBF ko IBF, in sa IBF CAC Reg 001. Sai ka je next. Sai ka sa date of birth naka. Za ka sa misali, muƙaddara date of birth ɗina kenan 12, mu sa April. Misali nake bayarwa, date of birth ɗina kenan, ban sa maybe in sa depending, bari mu sa 2000 misali. Sai in selecting gender. Za ka yi rubuta rather not say. Sai ka je next. Sai ka je wurin create abun nan, create your Gmail, your own Gmail. Sai ka sa sunan nan dai da ka sa IBF CAC Reg 001. Sai ka abun nan ka bar shi. To yanzu CAC Reg 001 na mutum na farko kenan. In mutum na biyu ya zo, the same procedure za ka bi, sai ka sa 002, 003, 004, 005, har illa masha Allah, haka za ka riƙa yin shi. Ban san ko kun gane maganan ba. Reason being that kowane Gmail za ka buɗe mai account da CAC daban. Kowane Gmail, kowane mutum da ya zo zai registration, za ka buɗe mai account da Gmail daban. Ban san ko kun gane ba, shi sa za ka yi mai creating Gmail. So bari mu je mu yi creating next. Sai ka yi zaɓa unique password. Ka samu password guda ɗaya da za ka riƙa musu amfani. Ban san ko ka fahimci magana na ba. Ka samu password guda ɗaya wanda za ka riƙa yi musu amfani da shi. Misali kenan, password guda ɗaya wanda za ka riƙa yi musu amfani da shi. Bari in ce maybe bari in yi pausing in sa password. Yanzu na sa password, sai in je next. Ka je yes, I'm in. Ka je next. Sai ka je I agree. Yanzu kama mutum na farko creating email kenan. First thing da za ka yi kenan, duk wanda za ka ma registration, za ka mai creating email. Email ɗin kuma da za ka yi creating, ba wai za ka ba shi email ɗin ba ne. Ina fatan kun gane. Sai ka shiga email ɗin ka duba. Ba wai za ka ba shi email ɗin ba. Yanzu kun ga email da muka yi mai creating kenan. So wannan kai kaɗai ne za ka samu wannan email ɗin. Ban san ko kun gane magana na ba. So yanda abin yake kenan. Gashi nan ka ga first, ka yi first step, ka yi creating email. So bayan ka yi creating email, wane step za ka bi yanzu? Sai ka je, bari nuna littafin da na ce ku siya. Kowa zai siya littafin. Sai ka je, in ka je littafin yanzu, bari in yi ma snapping misali ga littafin da na siya. Misali ga littafin da na siya ko, sai in je number 1 a littafin, sai in sa me, in sa name ɗin wannan. Misali sunan wanda ke so ya yi register business ɗin. Misali sunan shi, let's say Mr. John misali, ko kuma bari mu sa Mr. John dai misali, sunan abun nan nashi kenan. User abun nan da ya ce yana so, abun nan da ya ce yana so, business name da ya ce yana so, misali a ce misali Oga, me sunan shi, bari mu sa Oga Data Connect. Misali business name da yake so, kaga ka sa ko, sai ka abun nan kenan, sai ka je next line.
Sai ka sa email address da ka mai creating, shine muka ce ibf CAC reg 001@gmail.com. Ka gane ai? Sai ka je next abin nan, sai ka sa password da ka yi mai selecting, misali 1 2 3 4 5 6 7 8 misali kenan. Ka sa mai password, sai ka je next, sai ka yi selecting username. Username da za ka yi mai register da shi a CAC account ya zama username ɗaya da wannan, ya zama username ɗaya. Sai ka sa the same abin nan, CAC portal, sai ka sa wannan abun. Ina muku ne za ka iya tsarin ka, amma wannan tsarin da ni nake amfani da shi kenan, shine nake baku. So sai ka sa mai wannan same username ɗin nan. I sorry, abun nan ya fitar da ni, me sunan shi, so da ban yi komai a ciki ba. IBF, misali mu ce IBF CAC reg 001, abun nan nashi kenan. Sai ka sa CAC portal password kenan. Sai ka sa misali, ka sa mai password the same thing, ka riƙa musu 1 2 3 4 5 6 7 8 misali shine. To yanzu ka gama da wannan kenan, ka gama da shi. Yanzu ka gama first step a wurin registration din. Yanzu da ka samu wannan, menene next da za ka yi? Next abin da za ka yi shine za ka ansa details nashi. Wani details za ka ansa? Yanzu bari mu shiga nuna muku details da za ka je ka ansa, za ka ansa wurin shi, sai ka yi mai registration ɗin. So yanzu za ka je browser naka. In ka je browser naka, sai ka typing pre.cac.gov.ng, pre.cac.gov.ng. Wannan zan sa muku shi a description na video ɗin nan, sai ka duba ka gani. pre.cac.gov.ng, sai ka yi clicking nashi, ka je, zai kawo ka wannan pejin. So first thing first, abinda za ka yi na farko, first thing, number one ɗin nan, za ka yi clicking public search, ka yi clicking nashi. Amfanin wannan shine za ka yi searching name da ya ce ma yana so, sunan da ya ce ma yana so ka yi mai register, ka duba if is available, in wani ya riga ya yi amfani da sunan. Idan wani ya amfani da sunan, sai ka ce mai ya canza sunan kamin ka tambaye shi ma details ma tukun, ka ce mai ya canza sunan. So yanzu mu kaddara ya zo ya ce ma yana neman ka yi mai rajistan suna Yo Quran Studio. Yo Quran Studio, za ka yi searching a nan, sai ka duba, is Yo Quran Studio available? Kaga in dai company yake so ya register, in company yake so ya register, Yo Quran Studio is not available. In incorporated trustees ne, Yo Quran Studio is not available. In limited partnership ne, gabaki ɗaya is not available. But idan business name ne, sai ka zo kaga business name Yo Quran Studio is available. Ban san ko kun gane ba. Yo Quran Studio is available idan business name ne. So sai ka ce mai a'a, this business name is available, ya canza. Ban san ko kun gane magana na ba. Number one kenan. To amma misali yanzu ya ce yana so ka yi mai rajistan Yan Arewa TV. Yanzu bari in searching ko this is available. In na yi searching yanzu as a company, kun ga is not available. As a business name, okay, sorry, as a business name is not available. So yanzu you are good to go. Yanzu da ka duba is not available. Kamar da na gaya muku, first thing first, ka tabbatar ka yi wannan business search ɗin nan, ka tabbatar ka yi shi kamin ka fara registration. Zan maku bayani abin da yasa na ce ku yi wannan business search din. So yanzu mun kaddara Yan Arewa TV nan muke so mu yi register ko is not available. Shikenan, yanzu we are good to go. Sai ka koma baya, koma baya nan page din. Yanzu in ka koma baya a wannan page din, za ka je step 2 kenan, shine ka yi reserving name. Ta yaya za ka yi reserving name? To za ka yi mai registration. Za ka yi registration. Idan ga register, za ka yi clicking register a saman nan. In ka yi clicking register a saman nan, zai kawo ka wannan pejin. In ya kawo ka wannan pejin, Sai ka sa phone number na shi wancan gayan, phone number nashi za ka yi register da shi. Phone number nashi, kar ku manta fa, phone number nashi, valid phone number nashi, sai ka sa valid phone number nashi. Muƙaddara za mu sa 09159100824. Muƙaddara wannan ne valid phone number nashi. Okay, it's already taken. I'm coming. Wani number ma zai amfani da? Bari mu sa random number kawai. Kun ga wannan number is not taken. Number nashi za ka yi amfani da fa, number wanda kake so ka yi ma register, sai ka je next. To wannan information ɗin ne za ka tambaye shi yanzu. Wayannan information ɗin, surname nashi, first name nashi, other names nashi yana da shi, date of birth, komai ka ce ma correctly. In son samu ne ka samu wayannan, ka rubuta wayannan ka ajiye, so that duk wanda ya zo ya tambaye ka yana so ya registration, kawai za ka mai forwarding cewa ya ma providing details ɗin nan ne. Sai nationality, phone number, email address. Yawwa, to wurin email address ɗin nan, ka sa email address naka, wato email address wanda ka mai register, wannan IBF CAC reg 001 ɗin nan shi za ka sa. Confirm email, ka sa the same thing. Wurin username, sai ka sa wannan username da muka yi selecting, wato IBF CAC reg 001, ka sa username. Password, sai ka zaɓa password ɗin da ka yi musu selecting. Password kamar yadda muka ci, ka san 1234 na rubuta a wannan paper nan. Wannan da ka rubuta a paper shi za ka rubuta a wurin. Sai wurin address nashi, ka sa occupation nashi, ka sa business. Ko in kaman company ne, sai ka sa, ka tambaye shi occupation nashi, shi ma zai gaya ma. Sai country inda yake, state, local government, postal code, sai me sunan shi wannan, city, town, home address nashi, street address. Sai wannan wurin means of identification, sai ka tambaye shi wanne yake da shi. Mostly gaskiya ina suggesting mutane su yi amfani da NIN ɗin nan, national ID card ya fi, national ID card sun fi saukin approving. Sai ka tambaye shi NIN number nashi. Duk wayannan zai ma provide information. Da zaran ya ma provide information ɗin gabaki ɗaya, sai ka sa, sai ka yi clicking register. Abin da yasa ba zan yi register ba, I've already registered. So idan ka yi register successfully, za su tura ma confirmation email, sai ka yi confirming email, ka shiga email address ɗin nan ka yi confirming you are registered successfully kenan. Yanzu let assume mun yi register successfully our own. In ka yi register successfully, sai ka je next step. Wane step za ka bi? Duk wayannan kawai dan dai tutorial ne, shi yasa kuka ga yana ɗan tsawo, amma very simple abu ne. Wayannan kayi ɗaya, kayi so biyu, za ga abin ya zama ma jiki. So bayan kayi wannan, menene next? Za ka yi login, sai ka yi name reservation. So bari mu je next section, sai mu je inda za mu fara name reservation. Assalamu alaikum, ku biyo ni a next section. Zan muku bayanin yadda za ku fara registration, wato yadda za ku yi name reservation. Wato a wannan section din shine name reservation. Kamin ka fara komai sai ka yi name reservation. So duk zan muku bayanin shi a wannan section din. Mu shiga cikin section din. So welcome to the next section. So a previous section muna ganin a yanzu ka riga ka yi registration, ka san yadda za ka yi ma client naka creating email, ka san yadda za ka yi registration, wato idan ka shiga kai ka san yadda za ka yi searching name, ka san yadda za ka yi registration. So idan ka gama registration, za su tura ma OTP, wani lokaci kuma ba su turawa, wato email verification. Sai ka je email da ka yi creating. Misali muna yin registration ma IBF CAC Reg 001, shi muke ma registration. To za ka je email nashi, email da ka yi creating, sai ka yi refreshing, za ka ga email da suka turo ma, sai ka yi buɗe email. Misali wannan shine email ɗin, sai ka yi clicking verify, ko kuma ka yi clicking, ka yi copying link ɗin da suka turo ma, ka yi verifying. Wannan shine verify. Idan baka gani ba, sai ka je spam folder. Ka je spam folder, za ka ga email. In dai baka gan shi a primary folder naka ba, za ka gan shi a spam folder. So a yanzu muna fatan ka riga ka yi registration, ko kuma ka san yadda za ka yi registration ma clients naka.
Wannan registration da kake, ba za ka bashi details din ba fa, za ka rubuta shi. Kamar yadda kuka sani, mun rubuta details din a GI. So the same thing za ka yi idan wani ya zo shi ma zai registration din, the same procedure za ka bi, ka yi mai creating email, ka yi da username za ka sa mai a abin nan a CAC portal din gabaki ɗaya, ka rubuta su a ajiye. Abin da yasa nake rubuta su for record, ta yiwu maybe bayan wasu lokuta zai iya dawowa ya ce in business name kai mai registration, zai ce a yana so kai mai upgrading nashi zuwa maybe limited liability company, ko kuma ya ce yana so kai mai upgrading zuwa NGO, something like that. So kaga in baka da details din, aiki ya same ka, dole sai ka je CAC office. Amma kana da details din, kawai login za ka yi, ka yi completing registration din. A taƙaice kenan. So bayan ka yi registration, menene za ka yi next? Shine nace za mu shiga kai tsaye zuwa ga section ɗin nan, wato shine yanda za ka yi name reservation. So to do name reservation, za ka je email naka, sorry, za ka je browser naka, ai nan muke. So in ka je browser naka, sai ka sa username wanda ka yi registration, wato username ɗin da ka yi register da shi. Misali, bari in rubuta. Misali, wannan shine username da na yi registering, zan sa username. In kuma baka san username ba, za ka yi zuwa ka sa email address. Ga wurin email nan, ka sa email address da kai mai registration da shi, sai ka clicking "I'm not a robot" ɗin nan. Kai clicking "I'm not a robot" ɗin nan, sai ka yi submitting. So bari in shiga da username dina dan na riga na yi registration ko. Na sa username dina, sai in clicking submit. In na yi clicking submit, zai kawo ni nan, sai in sa password dina, password ɗin nan da kai mai registration. Ka san ni na sa 123456 ne a tutorial din. So depending on password da ka sa, shine za ka sa kai login. Yanzu na sa password ɗina, sai in yi login. To kun gani, automatically ya kawo ka wannan pejin. So idan farkon login naka kenan, za ka ga me sunan shi, za ka ga nan wurin name reservation ɗin nan, za ga duk zero ne, ka gane? Sai registration ma za ga duk zero ne. So first thing first, first thing da za ka yanzu, ku yi disregarding numbers ɗin nan da kuke gani, duk zan muku bayanin su. So yanzu tun da fresh registration ne, duk zero za ka gani, ba za ka ga komai a nan ba. So yanzu abin da za ka yi shine za ka yi reserving name. Menene name reservation? Name reservation shine ka sunan da wannan ya ce yana so ka mai register. Tunda na ce zan yi register 'Yan Arewa TV ne, ko misali 'Yan Arewa TV nake so in yi ma wannan register. So idan na zo nan, zan yi reserving name din, wato zan gaya masu federal government, su Corporate Affairs Commission, cewa ina so in yi register suna, wato 'Yan Arewa TV, sunan registration business da nake son register kenan. Ku yi mun approving in ci gaba da registration, wato ku bani go ahead in ci gaba da registration, shine name reservation. So kamin ka yi register, sai ka yi name reservation. Amfanin name reservation shine saboda a tabbatar cewa eh, za su bincika. Idan ka sa sunan da kake so ka yi register, za su bincika su gani shin akwai mai sunan nan. Idan akwai, za su ce ma a ka canza, ka zaɓi wani suna. Shine kuma amfanin first thing da na ce ku yi, wato ku yi name search ɗin nan, ku tabbatar cewa eh, babu mai sunan da kuke so ku yi ma mutum register. A taƙaice kenan. Yanzu bari mu shiga kai tsaye zuwa name reservation. To go for name reservation, abinda za ka yi shine za ka zo wurin name reservation ɗin nan. Ka zo wurin name reservation, sai ka yi clicking nashi, zai kawo ka zuwa wannan pejin. Sai dai kuma ya kamata ku lura da wani abu: wa'yansu lokuta network nasu na samun matsala. Za a ga kana clicking next, save and continue, amma baya save and continue. Matsalan daga wurin su ne. So a taƙaice kenan. Yanzu to reserve a name, za ka duba company type ɗin nan, classification, ka yi clicking nashi. Menene kake so ka mutum register? In business name yake so, sai ka zaɓa business name. In company ne, kaga za ka zaɓa company. In incorporated trustees ne, mutum ya zai ce ma yana so kamar register NGO, za ka je incorporated trustees. Idan limited partnership ne, irin shi ma dai is part of a company haka, sai limited liability partnership, duk wayannan kun gane abin da nake nufi ai. So depending, duk wanda ke so ya registration zai gama me yake so ka iya yi. In ya gama, kawai nan za ka yi selecting either business name, company, incorporated trustee, limited partnership, limited liability partnership. Gabaki ɗaya dai duk wanda ke so, shi da kanshi zai gama me yake so. But mostly business name ake register, in ba dai kana so ka yi register wani babban company ba ne, ko kuma kana so ka yi register irin school ko wani abu haka, shine za ka yi sauran nan.
To, mu je name, business name, tunda business name nake son in ma 'Yan Arewa TV registration as an example. Sai mu je specific type. Za ka je wurin specific type, sai ka je business name sole proprietor. Wato idan business wanda kake so kamar register business din, idan shi kadai ne, shine CEO, shine mai business din shi kadai, to za ka je wurin sole proprietor ɗin nan. Idan kuma yana ba shi kadai ke da business din ba, maybe shi da wani suke partnership, ko su da yawa, ko su biyar, ko su 10, ko su nawa ne suke partnership su yi creating business din, za ka je business name partnership. So yanzu ni kadai ne, zan sa a abin nan, tunda ni ne mai abin nan din, zan sa sole proprietor. Sai ka dawo ƙasa, za ku ga wurin proposed name, za su baka option ka zaɓa suna guda biyu idan kana so ka yi register, saboda idan ɗayan is not available, za su ma approving ɗaya. So yanzu zan sa TV a first option kenan, first choice ina kenan. Sai second choice zan ya sa 'Yan Arewa TV. Me ma zan ƙara ne? Arewa TV NG kawai. Kun gani? Ka dai ƙoƙari ka tambaye shi dan yana so ya sa business name, ka ce ma suggesting ya kawo business name guda biyu wanda za ka mai register. So bayan ka sa wannan, sai ka je save and continue. In ka je save and continue, zai kawo ka wurin reason for availability search. Kawai ka je ka yi selecting. Sai ka je idan new registration ne, wato new name ne, wannan bai taɓa register ba, za ka je new incorporated registration na ƙarshen nan. Idan kuma yana da shi already, ka mai taɓa mai register, ya ce yana so ka canza mai suna, kawai za ka je change of name. Idan kuma irin group holding abin nan, ko irin group holdings ne, kaga sai ka je group holdings. In name substitution ne, kana so ka yi substituting daga wannan sunan zuwa wani suna, sai ka je. Amma mostly tun da sabon registration ne, kaga za ka je new incorporated registration. Idan ka je new incorporated registration, sai ka je wurin nature of business ɗin nan, sai ka yi selecting, sai ka tambaye shi wani irin business yake so ya yi. Duk za ka gan su a nan, wani irin business ne, idan accommodation and food services ne, idan activities. Idan baka ga nature of business din a nan ba, kawai ka yi selecting related nature of business din. Ina fatan kun gane, ko ka je others ɗin nan. So yanzu bari in duba menene nature of business din. Menene nature of business din? Bari mu gani. Zan je, ma san me zan yi selecting ba. Activities, administrative, art and entrepreneur. Bari in duba. So nawa zai zama under information and communication ne. Kaga na yi select information and communication. Idan ba wannan ne business nashi ba, za ka yi zuwa others ɗin nan. In ka je others, sai ka yi mai selecting. So sai ka je kuma specific nature of business, sai ka yi selecting, sai ka duba. Bari je telecommunication shine nawa. So za a tambaye ka additional remark, sai ka ɗan yi bayani game da business ɗin. Bari in yi ɗan yi bayani. So idan ka ɗan rubuta additional remark ɗin nan, it's not compulsory, ba dole sai ka rubuta ba, sai ka je next. So idan ka je next, zai ce ka yi reviewing details naka. So ka gani na yi selecting cewa ina son register 'Yan Arewa TV, then option 2 shine 'Yan Arewa TV NG. So sai ka duba, ka yi confirming cewa details da ka sa, details da ka yi providing is correct. Ina fatan kun gane, details da ka yi providing is correct. Ka tabbatar cewa ka yi confirming, ka tsaya ka duba shi da kyau ka gani is it correct, sai ka je next. Idan ka je next, za ka yi making payment ɗin 500 naira su yi ma reserving suna. Kamin su yi ma reserving suna, sai ka yi making payment of 500 naira. So akwai abin da nake so ku lura a nan. Suna, idan za ka yi selecting suna, wato idan za ka yi selecting suna, ka tabbatar ka yi name search. Ka tabbatar cewa ka yi name search. Abin da sa na ce ka tabbatar ka yi name search shine based on experience. Idan ka yi making payment ɗin nan, sai suka yi rejecting sunan cewa wani na da shi, to kuɗinka ya tafi, sai ka sake making wani payment na 500 naira ɗin nan. Ina fatan kun gane. Sai ka sake making payment ɗin 500 naira da kai ɗin nan. Idan su abun na company ne, sai ka sake making payment ɗin 10,000 naira. Idan incorporated trustees ne, sai ka sake making payment ɗin 5,000 naira da kai.
So a taƙaice kenan. So ka tabbatar ka yi name search, sannan ka yi suggesting suna wanda kake ganin cewa is correct. Ina fatan kun gane. Sai ka je Remita ɗin nan, ka yi clicking Remita, zai redirecting naka zuwa inda za ka yi making payment. Kun gani, zai nuna ma details naka, sai ka je submit. Idan ka yi clicking submit ɗin nan, zai ce ka yi making payment. Akwai different methods da za ka yi amfani da ka yi making payment. Akwai card payment, akwai bank transfer. Za su baka bank account number da za ka yi transfer. Kun ga bank ɗin nan. Akwai USSD, za ka yi selecting wani banki a nan ka yi amfani da USSD ka yi making payment. A taƙaice kenan. So ni na fi so in yi amfani da card payment. Na fi so amfani da card payment so that is faster. Immediately successful, za ka samu access. So sai ka sa card details naka. Idan baka san da kake ake amfani da card details ba, kawai ka duba card naka, wato credit card naka, za ka ga wani I think 16 digits, su za ka sa a wurin nan. Bari in sa 16 digit ɗina. Bayan ka sa 16 digit ɗin nan, sai ka duba yaushe ne card naka zai expire, shine wurin expiry ɗin nan, sai ka saka. So bayan ka sa expire da date naka, lokacin da zai expire, bayan ka saka, sai ka je wurin CVV nan, ka juya card naka baya, za ka ga wani 3 digit number, sai ka saka, shine CVV. Idan ka saka CVV naka, sai ka yi clicking pay. Kaga za ka biya 600 and something kenan da Remita charges. Sai ka jira ya yi processing. Kakka yi refreshing page din to avoid network disconnection. Kakka yi refreshing page. So idan kana da soft token ne, in hard token ne, amma ni na amfani da soft token ne. Za a tura ma OTP a number da ka yi registration na bankin ka da shi. To idan suka tura ma OTP din, to OTP ne za ka sa. To kaga sun turo min OTP, sai in sa menene, sai in yi clicking verify, sai ka jira ya gama. Sometimes depending on network naka, zai yi abin nan, zai yi processing payment naka. So ka tabbatar cewa kana da network. Kun gani ya kawo ni nan cewa my payment is successful. So zai redirect naka zuwa nan. Yanzu ka yi name reservation. So bayan name reservation, yanzu ka je dashboard naka, in ka je dashboard naka, za ka ga ya kawo ma menene wurin pending ɗin nan, za ka ga guda ɗaya pending, za ka ga guda ɗaya pending or query, za ka ga guda ɗaya under name reservation kenan. Duk nan za ka ga 0 0 za ka gansu. So a taƙaice kenan, yanzu a ƙarshen wannan section ɗin kenan. Bayan ka yi wannan name reservation, za ka jira at least 24 hours a cikin working days. So a yau Friday na yi submitting. So kun gani, ba zan expecting cewa su mun approving yau ba, sai Monday. So next video za mu yi continuing on Monday in Allah yadda. So idan har ka kalla wannan bidiyon ran Monday, ko kuma mu sa shi ran Tuesday, za mu yi releasing next video din, sai ka je ka duba yadda za ka yi completing registration din. Kar ku yi ƙasa a gwiwa, wannan opportunity ne wanda za ka iya fara making kuɗi da shi. So a taƙaice kenan. So number one, bari muku wani bayani kuma nan. Kun ga not submitted ɗin nan, idan ka fara registration, ka fara name reservation, sai baka karkare ba, ka ce bari dai zaka zo ka ci gaba, to shine zaka ga not submitted a nan. Za a sama cewa baka riga ka yi submit, akwai registration da ka fara baka yi submitting, wato baka yi making payment ba. Pending or queried ɗin nan, idan ka yi submitting request na name reservation, zai tsaya a pending ɗin nan. Idan ya yi reserving, idan an yi ma reserving pending ɗin, an yi ma reserving, me sunan shi, reservation ɗin, za ka gan shi ya dawo reserved. Bayan ya dawo reserved, shine za mu je kai tsaye zuwa ga next section, wato shine registration ɗin. So idan kuma aka yi querying abin nan naka, maybe aka ce a wani na da sunan, ka canza suna, to za ka gan shi a queried ɗin nan still. Za ka gan shi a queried, ko kuma sorry, za ka gan shi a denied ɗin nan. Za ka gan shi a denied ɗin nan, shine za ka gani. So idan aka ce wani na da shi, Dan na yi testing da yawa kamin, in kuka lura, reserved 5, denied 5. Sai da na yi testing, wato kamin zan gane fasalin su, sai da na yi wasu reservations, sai su ce ma is already, wani na da shi already. Shine na gane cewa first thing da za ka yi shine ka yi name search. In ka yi name search, kaga baka da matsalan cewa za a yi ma query ko makamancin haka. So a taƙaice kenan. So ku zo ku biyo ni a next section din, sai ku ga yadda za mu yi completing registration din. Zan muku bayani dalla dalla yadda mutum zai gane. So idan akwai wani tambaya da kake da shi, za ka yi dropping a comment section. Sannan kuma kakka manta ka yi following, ka yi liking, ka yi commenting, in son samu ka mana sharing saboda wasu su ma su amfana. So assalamu alaikum.